A cikin wani rahoto da aka wallafa, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa akwai yunƙuri babba daga gare su cewa za a buɗe ƙofar Rafah domin dubun dubatar Falasɗinawan da ke da sha'awar ficewa su fice daga yankin domin zuwa tudun mun tsira. Sai dai ya zargi maƙociyarsa ƙasar Egypt da cewa da zarar an buɗe ƙofar Rafah domin Falasɗinawa su fice, ƙasar Egypt za ta rufe gurin da gaggawa, ta inda ya ƙalubalanci mahukunta a ƙasar Egypt da kawo yunƙurin ficewar Falasɗinawa daga yankin wani babban tarnaƙi ko kuma tsaiko. Ya ayyana lamarin akan cewa barin Gaza 'yanci ne na Falasɗinawa, sannan kuma haƙƙi ne a kansu, ba za a tirsasa wani akan cewa ya barta ko kuma ya zauna ba, amma akwai tabbacin tsare-tsare ne yadda za a ƙara gina yankin. A cikin wata hira da aka wallafa a shafin sada zumunta na AliExpress, Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa akwai babban shiri na ganin cewa Falasɗinawa sun fice daga yankin, sai dai yana zargin maƙociyarsa ƙasar Egypt da yunƙurin dakatar da shirin tare da lalata shi baki ɗaya. Firaministan na Isra'ila ya ci gaba da cewa akwai tsare-tsare masu yawa a ƙasa na barin Falasɗinawa daga yankin Gaza. Fiye da rabin Falasɗinawan da ke rayuwa a yankin Gaza, a bisa raɗin ransu suna so su fita daga yankin, amma ƙasar Egypt, wato Masar, ta gaza ba su wannan dama. Duk da cewar ya ce wannan ƙaura ce halastacciyar ƙaura, ba wai ƙaura ba ce wadda aka tilasta 'yan asalin ƙasar ta Falasɗin domin yin ta. Jawabin na Firaministan ta ƙasar Isra'ila Netanyahu ya biyo bayan ƙudurin da shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya ayyana cewa za a ba kowane Bafalastine wani ladan kuɗi adadin da ya kai dala 5,000, kwatankwacin naira miliyan 7,657 a lissafin kuɗin na nan Najeriya. Sai dai babu tabbaci a hukumance cewa Falastinawa suna shirin amsar wannan tayi da ƙasar Amurka, kuma babu tabbaci a hukumance da gare su cewa sun shirya barin yankunan a Gaza, inda babban fatan su shine a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta domin sakin ɗaurin da ke hannun ƙungiyar Hamas, domin tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta tsaida yaƙin take yi da yankunan Gaza tare da janyewa daga yaƙin baki ɗayansa a ƙarshe. Kawo yanzu jerin ƙasashen duniya na ci gaba da ƙalubalantar shirin na mamayar yankunan Gaza, duk da kasancewar ana shirye-shiryen gabatar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a taron ake sa ran za a cimma matsaya gurin ayyana babban 'yanci ga ƙasar Gaza. To sai dai a ɓangare guda ƙasar Isra'ila na ganin wannan ayyana 'yanci na ƙasar Gaza babban abu ne wanda zai kawo mata tsaiko a gurin tsaron ƙasarta, inda ta ayyana cewa ko da an aiwatar da wannan al'amari, lamarin zai kasance kawai a cikin takarda, yayin da mahukunta ke ƙara jan hankulan ƙasar ta Isra'ila tare da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan yunkurin mamayar fa abu ne wanda zai kawo mummunan baƙin jini ga Yahudawan na ƙasar Isra'ila, wanda zai iya kawo ƙaruwar baƙin jinin su fiye da adadin wanda suke fuskanta a cikin ƙasashen duniya a halin yanzu.